Shin kuna daga cikin waɗanda suke fuskantar gori ko kuma yi wa wasu mutane gori na saboda rashin samun wani abu na rayuwa? Bincike ya nuna lokuta bila adadin akan samu gori tsakanin al'umma, musamman wasu mata na fama da matsalar gorin rashin haihuwa ko na rashin yin aure da wuri, wanda har wasu maza ma wasu lokutan sukan fuskanci wannan matsalar daga abokai, 'yan uwa ko ma waɗanda aka fi aminta da su a rayuwa. Allah sarki, 'yan uwa, kafin yi wa wasu gori, kun taɓa binciken irin illoli da raɗaɗi ko ciwo da kuke dasawa a zuciyoyin bayin Allah? Kaɗan daga cikin illolin gori a cewar masana zamantakewa shine lalata zumunci da haifar da ƙunar zuciya ko sanya baƙin ciki, sannan yana ƙara kashe ƙwarin gwiwa. Haka zalika, gori na iya jefa ƙiyayya tsakanin al'umma. Wasu lokutan ma har da cutar damuwa gori ka iya haifarwa. Gujewa waɗannan gorace-gorace zai taimaka wajen gina nagartacciyar al'umma wacce ke cike da ƙaunar juna da haɗin kai, in ji Ahmad Adam Abubakar, masanin zamantakewa a Najeriya. Wani gori kuka taɓa fuskanta a rayuwa? Sannan, wace shawara a gare ku da za ta ƙarfafa gwiwar waɗanda ke fama da wannan matsalar? Ku sanya mana a ƙasan comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.